من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan nau'in yabo da godiya ya ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiya Asabar 15 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 15 ga watan uku 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda yake Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar da aka saba na Ramadan ɓangaren As-Sayyidat. Muna cikin Suratul Nisa, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu maimaita wannan aya ta 113, mu ɗan ƙara tattaunawa a kanta. Shine ayar za ta koyar da mu wani babban darasi, shine na hatsarin abokan zama. Hatsarin abokan zama. Muna fatar wannan aya ta zama mana izina sosai, musamman ku mata. Shi yasa ita wannan sura na ga na zaɓe ta kawai mu zauna mu yi tafsirin ta tsawon shekaru. Na daga waɗanda suke samun matsala ta rayuwa cikin sauƙi dangane da miyagun abokan zama mata ne. Namiji ma bai tsira ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan aya ba ƙaramin darasi ba ne sosai ga al'ummar musulmi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa, yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda waccan qadiyya da ta faru na barayi, barawo ya yi sata, an kama shi, kuma ana son a ɗauki wannan satar a danganta ta ga wani wanda bai ji bai gani ba. Kuma an yi ƙoƙari a fahimtar da manzon Allah sallallahu manzon Allah har ya so ya karkata akan haka saboda bai fahimta ba. Daga nan sai Allah tabaraka ta'ala ya tona asiri. Ka kalli mutane fa, wasu sa manzon Allah ya goyi bayan rashin gaskiya. Kai ka san mutum na da hatsari. Saboda ki yi hatara ya uwa, in dai mutum na iya ƙoƙarin tursasa manzon Allah ya yi abu na rashin gaskiya, to mutum na da hatsari a duniya. Mutum na da hatsari. Abin mamaki ne a ce ga wani ɗan adam wanda bai ma taɓa yin tarayya da manzon Allah ba wuri guda, kamar irin mu da aka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shekara dubu da ɗaruruwa da barin duniya, ba za mu iya misalta manzon Allah ba da rashin gaskiya. To ina ga wanda shiga shiga manzon Allah, ga haiba ta manzon Allah, ga kwarjini na manzon Allah, ga daraja, ga ban tsoro, amma da haka ɗan adam sai da ya je gwin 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 yana ganin ya za a yi tusa manzon Allah annabi ya abin rashin gaskiya. To bari tana ke ya baiwa Allah. Saboda haka wannan ba karamar izina ba ce ƙwarai da gaske wannan.
Wa'azi sosai, wa'azi kuma babba. Saboda haka wannan wa'azi sai mu tsaya mu kashe kunne mu ji shi. Allah ne ba mu damar mu ji shi. Allah ce wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah gare ka ba, wa rahmatuhu da rahamarsa, ba abubuwa guda biyu. Wala la fadlullahi alayka wala la rahmatullahi alayka, ba dan fadlan Allah gare ka ba, ba dan rahmar Allah gare ka ba. La hakika amma ta wanda jama'a sun riga sun yi yunkuri minhu daga cikin ayyukan lokaci ɓatar da falalar Allah da rahamar Allah da Allah ya so ga manzon Allah, su suka hana waɗannan munafikan da cutar su ɓatar da manzon Allah daga hanyar ba. Ya ko.
An kunna shi.
Yau a cigaba da wannan ko? To shi kenan. Ba dan fallar Allah ba da rahama Allah, wa'annan mutane sun yi niyya sai sun cutar da manzon Allah, su batar da shi daga hanya ta ƙwarai. Ku kalli yadda aka jinyana, ku jinyana magana na ba. Wala wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma ta'ifatun minhum an yudilluka. Ba dan falalar Allah ba da rahamarsa, to da wasu daga cikin jama'an nan sun yi niyyar sai sun batar da kai, sun yi niyya. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su batar da kowa ba sai kansu. Wato Allah ya kawar da makircinsu ya maishe shi a kansu. Dama idan ke saliha ce, idan kina kusa da Allah, idan baki bata ma Allah ba, idan Allah ba hushi yake da ke ba, to ko da an yi niyya a jewa ki cikin bala'i sai Allah ya hidda ki.
Ina ga a cikin taron nan akwai wadda aka zo aka yi sanadiyya, wata shaidaniya ta yi sanadiyya kashe mata aure, kuma aure ya mutu. Aka mai da auren, ta sake kashe mata aure. Aka mai da auren haka haka haka, har sai ta yi aure ta fita. Aure ya ƙare gaba ɗaya, ta yi aure ta fita. Da ta dawo kuma aka fara kuma sake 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 koma akan turban. Sai da Allah tabaraka ta'ala ya ba ta fahimta cewa masu ɗora ta akan wannan abubuwan munafikai ne wanda ba su ƙaunata. Kaga komawa ta ga Allah, shi Allah subhanahu ta'ala ya ba ta mafita. To wallahi tallahi ku yi ƙoƙari ku san shedanun mutane, ku tsare dokoki na Allah. Gwargwadon tsaron dokar Allah da za ki, gwargwadon da Allah tabaraka ta'ala zai taimake ki ya ƙwato ki daga hannun miyagu. Kun kan ji manzon Allah, walau la fadlullahi alaika wa rahmatuhu, ba dan farla Allah gare ka ba kai manzon Allah, da rahamarsa a gare ka, lahama ta'ifatu minhum an yudilluka, da wasu sun riga sun gama shirin su batar da kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, da haka ba za su batar da kowa ba sai dai kansu. Wa ma yadurrunaka min shay, kuma ba za su taba cutar da kai ba da komai. Martani kan martani, ba za su cutar da kai ba da komai, kuma ba abin za su batarwa sai dai kansu. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya sauka maka littahi, wal hikmata, da hikima. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah ta kasance mai girma a gare ka. Wannan falala ta Allah da Allah subhanahu ta'ala ya sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da rahamarsa, shi yasa sai ya kawar da wancan makircin da suke niyya su kifar da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin shi. Shi za ka yi ganin gwamnati, ka isko gwamnati tana tafiya hawainiya, ana ta kainiya a yi nan, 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 sai da wasu shaidanu da ke cikin gwamnati. Yanzu wannan gwamnatin da muke tare da ita, da Allah tabaraka ta'ala yana son mu da rahama, yana son shugabannin namu da rahama da falala, da sai Allah ya nuna ma shugaban shaidanun munafukan ya yakice su, sai ga komi ya tashi tsaye. Wannan mazan Allah ne ya faɗa, idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu, wa in zakara a'anahu, wa idza arada Allah bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu, wa in zakara lam yu'inhu. Heri ga shugaba sai ya bashi na kusa, mashawarci, waziri, kwamishina in gwamna ne, ko wani babban jami'in gwamnati, ko minista, ko wani jami'in gwamnati a federal government, sai a bashi na gaskiya. In ya manta ya tuna mashi, idan ya tuna ya taimake shi. Idan kuma Allah ya so shi da saɓanin wannan, sai ya ɗora shi akan mugun mugun minista ko mugun kwamishina. In ya manta ba zai tuna mashi ba, in ya tuna ba zai taimake shi ba. Kaga maganar manzon Allah ce. To Ubangiji Allah ya kare mu. A nan kafin mu shiga ko ina, bari mu ɗan tattauno wasu ayoyi da suke nuna muna hatsarin abokai, hatsarin abokai, wanda wa'innan ayoyi idan muka gama karanta su, to sai mun goraci na Allah zai ya da Allah zai hore muna mu tattara kayan mu mu koma wata ƙasa, mu gudu da 'ya'yanmu manya da ƙanana, saboda miyagun abokai suke da shi a nan garin. Wallahi, saboda kana tuƙa ana warwarewa, Kana tuƙa ana warwarewa, kana tuƙa ana warwarewa. Shi yasa mafi yawan mutane kaga suna gudu su bar gari saboda miyagu. A cikin Suratul Kahfi an ja hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aya ta 28: wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ce wasbir nafsaka, ka hankurar da kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke bauta ma ubangijinsu, bil ghadati, da sahe, wal ashi, da yamma, yuriduna wajhahu, suna son fuska Allah. Wala ta'adu aynaka anhum, kada ka miƙa idanuwanka, anhum, ma'ana kada idanuwanka su miƙu su yi kallo game da su. Turidu zinatul hayatid dunya, ya zama kana buƙatar rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka bi wanda muka raukana da zuciyarsa daga ambatonmu. Wata ba'a hawaihu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furda, al'amarinsa gaba ɗaya ya koma sakaci, ya koma bankaura da shirme. Wannan manzon Allah ne ake jan hankalinsa, ka yi hankuri da mutanen kirki talakawa da suka yadda da tafiyarka. Kada ka yadda ka bi wa'inda muka riga muka rabkanar da zuciyar shi daga ambatonmu, ya bi son zuciyarsa, ya zama abunsa gaba ɗaya duka shirme ne da ainihin rashin mutunci. Ke ga yanzu ana an nuna maki yadda aka nuna ma manzon Allah, ki yi haƙuri da waɗanda ainihin kike hulɗa da su. A nan akwai ƙofa da ba a tangale ba ne? Duk tangale ne? Dai. Ki yi haƙuri da waɗanda kike mutanenki, waɗanda ainihin suke mutanen ƙwarai, mutanen kirki, ko da talakawa ne. Kada ki ce za ki koma kina kallon wasu manya-manya waɗanda su ba ta take suke ba, su ba ta ke suke ba, ba ruwansu da ke za su yi. Har ya ce mu wurin wata mata a 'yan wata jiha, ta zo nan Abuja tana karantarwa. Sai na ce ina mijinta? Aka ce wai mijinta, ita kuma uwarta ta zo ta ce sai ta kwashe ta da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya, saboda tana ganin ta shiga cikin ƙungiyar asiri. Tambayoyi sai na fahimci ashe mata ba ta da gaskiya. Daga ƙarshe sai ta bayyana cewa a yanzu manya-manyan makarantu da muke da su a cikin garin Abuja, da zarar mace ta ɗan samu ɗan digirin ta ko ta samu ɗan education NCE ta fara karantarwa, sai ta kashe aure, sai ta fara jawarci. Ga su nan tsakanin mai ya biyu, ɗa guda, ɗa uku, ɗa huɗu, sun kashe aure, sun fara jawarci. Idan da suna sa hijabi da niƙabi, yanzu an koma ana sa irin wani ɗan mini mini hijabi. Akwai mini hijabi ɗan wanda bakin kafaɗa kawai. Wata ba ta yi jifa da hijabin, ta ɗauki gele ta rataya. Manufarta Allah ya sani.
Don ba za ka yi zargi ka ce ga manufa ba. Me yasa ta yi haka? Ta ga wance bajawara ce, tana shaƙatawa, tana zuwa inda ta ga dama. Daga ƙarshe ta zo ta kama gidan haya a cikin Gwarinpa, ko a wadda yake Gwarinpa ita take da mafi yawan gidaje. A kama gidan haya a cikin Gwarinpa ko wani wuri, tana biyan haya. Daga ita sai 'ya'yanta ko daga ita sai ita. Saboda ta ga wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi, wance ta yi. Wai don ita samu damar sakewa ta fita daga cikin ƙangin aure, ta samu damar sakewa, ta sakata, ta wala, ta nemi kuɗi yadda ya dace. Yanzu bajawarar da suke cikin garin na Abuja, na rantse muku da Allah, da za a gayyace su, ban san wani masallaci zai cika su ba, da zai iya ɗauka su ba, ko National Mall sai sun cika shi. Bajawarai. Allah ya sauka. Ya aka yi auren su yake ta mutuwa? Saboda shigowa cikin garin Abuja. Suna son su ma yanzu sai sun shakata. Ba su san kuma wa'innan da suke shaƙatawa na a cikin garin Abuja ba, da kayansu suka zo. Da yawa ba nan suka same su ba, da kayan suka zo. ‘Ya'yan manya ne na can arewaci da na kudanci da na gabaci da na ko'ina, da manya manya su ne suka zo suka mamaye Abuja ai. Kuma kowace irin ɓarna a duniya babu wanda ba Abuja, babu wanda ba ake, wanda babu ta Abuja. Saboda haka sai ku yi hattara, ‘ya'yanku ku san su waye abokansu. Ga aya ta gaba da ke cikin Suratul Ahzab, ita tana nuna mana hatsarin abokan zama. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Kaga magana ta girma kenan. Ba wanda ya isa yawa annabi wa'azi sai Allah. Duk duniya. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Ya kai wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To me ya jawabin in ya ji tsoron Allah? Me ya jawabi? Jawabi shine, wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Kada ka bi kafirai, kada ka bi munafukai. Kiran kenan fa. Kada ka bi kafirai, kada ka bi munafukai. Manzon Allah, ka ji tsoron Allah. Allah yake cewa annabinsa haka. Ya manzon Allah, ya annabi, ya wannan annabi, ka ji tsoron Allah, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafukai. Inna Allah kana aliman hakima. Allah ya kasance masani ne kuma hakiman, mai hikima. In dai mutum zai ce ya bi su wane da wane, su wance da wance, in ya yi wasa, ko dai ya bi kahiri, ko ya bi minahiki, ko ya bi kahira, ko ya bi minahika. Su ko waɗanga mutane guda biyu, ba wanda zai bin su sai sun halakar da shi. Ba wanda zai bin su sai sun halakar da shi. To haka ake jan kunnen manzon Allah. Hadda ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafukai. Saboda haka ku yi hattara ya ku 'yan uwa, musamman masu karatu a makarantun boko. Za ka ga wani abun da muke fama da shi a yanzu, sai ka isko yaronki, ɗanki, inda ya ɗan tasa, yana da abokai arna mata.
Yana da abokai arna maza, in dai a nan Abuja ne. Yana da abokai musulmai mata da maza. Don Allah, ko kun taɓa jin a ce namiji ya yi abokiya mace? Abokiya fa, abokiya, ƙawa, ƙawa shi ce namiji. Kun taɓa jin a duniya, a environment ɗinku, inda namiji zai yi ƙawa da mace ko mace ta yi ƙawa da namiji? Sai Abuja, sai babban birnin tarayya. Duk wani yaro ɗan boko da ke sani yana da wannan abubuwa guda biyu: yana da abokai maza da mata arna, yana da abokai maza da mata musulmi. Kuma kowane aboki yana jan shi ne, yana jan ɗanki ne. Haka ɗiyarki tana da abokai maza da mata arna, tana da abokai maza da mata musulmai. Kuma kowa ƙoƙari yake ya ja, kowa ƙoƙari yake ya ja. Iya gwargwadon ƙoƙarinki da addu'a da ɗaukan mataki mai gauni, Allah subhanahu ta'ala ya sa a samu tsira. Kun ji manzon Allah abin da aka gaya masa kenan. Bari gungura zuwa wata sura, Suratul Ahzabi. Wala tu'il kafirin wal munafiqina.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wala tuti'il kafirin wal munafiqina. Manzon Allah, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. Wada azahum, kada ka cuce su, kar ka cutar da su. Wa tawakkal ala Allah, ka ainihin dogara ga Allah. Ko kuma wada azahum, dan wada tana iya ɗaukan ma'anar karkayi, tana iya kabari, bi ma'ana kar ka damu da cutawa da suke maka, ka mai da hankalin kai banza da cutar da suke maka. Kuma tana iya ɗaukar kar ka cutar, ka ainihin dogara ga Allah. Allah ya isa ya zama wakili a gare ka. Kun ga anan ma an ja kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ubangijinsa ya ja hankalinsa, ya ce kar ya ainihin yabi kafirai da munafikai. A cikin Suratul Qalam, wala tudi kullu halafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala tuti kullu halafin mahin. Mazan Allah, kar ka bi duk wani wanda yake mai yawan rantsuwa walakantacce. Kada ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa wanda yake walakantaccen mutum marasa kima. Hammazin, mai yawan zunɗe. Masha'in binamim, mai yawan yawo da annamimanci. Manna'in lil khairi, mai ana alheri. Mu'tadin, ɗan ta'adda. Asim, mai yawan sabon Allah. Aka faɗo wasu sifofi da yawa aka lissafa. Duk aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kar ya bi su, kar ya bi su. Idan mun lura da wannan ayoyi, sun nuna muna ƙarara lalle abokan hulɗa suna da hatsari. Sai ki kiyaye. Idan kina da abokiya mai yawan rantsuwa, to ke ma za ki fara rantsuwa. Idan kina da abokiya mai yawan zunɗe da giba da gulma, ke ma sai ke giba, sai ke gulma, sai ke bar abin da a gabanki mafi mahimmanci, ke kuma ga abin da bai da amfani a gare ki.
Idan kina da abokiya mai hana alheri, marowaciya, ke ma sai ke koma marowaciya in kina binta. Idan kina da abokiya 'yar ta'adda, mai tsallaka iyaka, mai sa'a ba umarnin Allah da saba ma umarnin mijinta, ke ma sai ke koma mai sa'a ma umarnin Allah, mai sa'a umarnin mijinki. Idan kina da abokiya mai saban Allah, ƙila 'yar wiwi ce, ko 'yar shisha ce, ko 'yar ƙwaya ce, ke ma sai ke zama 'yar ƙwaya, sai ke zama 'yar shisha, sai ke zama 'yar wiwi. Ba wuta ba ta dawo ba? To ka kakashe wurare? Tai. Mun dai ji hatsarin waɗanda ake tare da su, kalolin waɗanda ake tare da su. Kuma manzon Allah sama ya riga ya faɗa, kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani wanda aka haifa ana haihuwarsa akan ɗabi'a mai kyau. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tantijul bahimatu bahimatan jam'a'a hal tahisuna fiha min jada'a. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kowane mutum ana haihuwarsa akan abin kirki, akan tafarki mai kyau, amma ba wanda zai halakar da shi ya maishe shi ba yahude, iyayensa ne, ko ya maishe shi ba nasare, iyayensa ne, ko a maishe shi ba maguji, iyayensa ne. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga kamar yadda dabba take haihuwar ɗa mai cikakken halitta, ba a yanke kunne ba, ba a yanke komi ba. Kun taɓa ganin an haihi dabba da yankakken kunne? Aka ce a'a. Ce to haka ake haihuwar mutum da kyakkyawan ɗabi'u. Duk wata ɗiya da kiga an haihu, duk wani ɗa da kiga an haihu, an haihu shi akan kyakkyawan halaye. Daga iyayensa ne abin zai fara taɓarɓarewa. Sannan ya ta unguwa, su ma 'yan unguwa su fara yaga tasu. Da haka da haka taɓarɓarewa za ta tahowa, mutum ya zo ya lalace. A cikin ayar suratul nisa'i, suratul insani, fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن
Wala tuti minhum.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Gyara karatun, wala tuti.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Athiman aw kafura.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala tuti minhum, kada ka yi ɗa'a daga cikinsu, athiman wani mai laihi, au kafuran kuma yawan kafirci. Shi abin da ake so ya zama abuki yake zama ba mai laihi bace ba kuma kahira bace. Kuma wannan musamman waɗanda suke da shirin shiga manyan makarantu. Da yawa 'ya'ya sun lalace sakamakon shiga makarantu. Kuma yana daga dalilan da ya sa mu mutanenmu na arewa kuke ganin aka ba mu baya a wajen karatun science. Saboda da yawa makarantu idan an je 'ya'ya lalacewa suke yi, saboda haɗuwa da athiman ko kuma haɗuwa da kafuran, haɗuwa da mai laifi ko haɗuwa da kafiri. Kuma athiman au kafuran zai iya zama laccara ne, shine athiman ɗin ko kuma shine kafuran ɗin. Zai iya zama student ne, abokin karatu ne, amma athiman ne ko kafuran ne, ko athimata ne ko kafira ce. Akwai wata yarinya da aka bani labari a Kano. Ita kama akwai wanda ma jaje da ta Ahmad biyu ke, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, shi yake ba da labari a wurin karatu.
Kuma labarin ya yi kama da labarin da aka bani, duk da ita waccan daban take. Yariya ce ta zo da hijabinta da suturarta da mutuncinta, ta zo wasu takardu nata take buƙata a wajen wani malaminta. Malamin nan ya tsaya tsayin daka, ya ce shi ba zai ba ta wa'innan takardun ba sai ta ba da kanta gare shi. Malami ne a Bayero University, babban malaminmu na sunna, Sheikh Ahmad, Dr. Ahmad Kano Haddasana, ya ba da wannan labari. Ya aka yi aka gano yarinya tana cikin hatsari? Zautuwa ta yi, zautuwa ta yi, tana mata ce to yanzu ni, tana magana ita kadai, ni zan ba da kaina yanzu kenan, sai dai in ba da kaina ga wani ƙato, sai dai in ba da kaina kenan. Sai tana magana ita kadai, sai aka ji ta ruɗe, tana son karatun nan. Kun san wannan karatun na tsangaya abin na irin wannan ƙaramin sharri a cikin shi ba idan ba a samu na ƙware suna handling ɗin shi ba. Yaro ya yi misali shekara 4 zai yi digiri, ya shekara 2 yana wahala, ya shiga ta uku, sai a samu lecturer sai ya shaƙe ma yarinya wuya, ya ce ta wahala shekara 1, ga kuɗin da ta biya na makaranta, ga jidalin zuwa a dawo, ga wahalar karatun, ga jarabawa, ga test, sai shaƙe ta a haka. In ta ce ta motsa ta ƙi, ya kore ta, a kore ta makaranta. Kai wallahi wasu sai jarabawa ƙarshen makaranta, ƙarshen shekara, sannan manya-manyan lakcarori fasikai su shaƙe yarinya su ce ina ba za a sake ta ba sai in ba haka ba a ɓata mata karatu, a ɓata mata shekaru, a ɓata mata shekaru. To irin wannan ne yarinya za ta duba, ta duba, ta duba, ta duba, ta ga cewa to da ta yi asarar shekarun da ta yi baya, da ta daure ta ba da kanta, wani ya fi? Wata sai shi ɗaya ce kawai ki daure ki ba da kai, ai sau ɗaya ne. Daga nan ta shiga lalacewa kenan. Wata wannan sau ɗayan shi daga nan za ta ɗauki ciki. Wata kuma daga nan za ta zama cikakkar karuwa. Shi kenan. Tun tana har ta waye gari tana jawo wasu, tana kaiwa ana ɓatawa. Abin da ya faru kenan a wannan yarinya da Dr. Ahmad Biyu ke ba labari. Zautuwa ta yi, amma Allah ya taimaka daga baya an taimake ta. Ita ɗayan da muka ji saboda miyagun abokai da hijabinta da riƙabi da komi take, ita kuma kullum tana masallaci idan an taso makaranta tana maraja'a. Ta yi maraja'a ta na boko, ta yi maraja'a ta karatun Alkur'ani. Kullum tana masallaci, kullum tana masallaci, kullum tana masallaci, kullum tana masallaci. ‘Yan mata waɗanda suke kwana ɗakin ta su suka ɓata ta. Sai su je kawai da dare ya yi, an yi sallar magariba sai su fita. Sai su dawo da biredi, kaji, juice, yogurt, ruwa na sun wota, su dawo su aje a ita ci. Ita dai tana kallo a ba ta ci wani lokaci, wani lokaci ta ƙi ta ci. Ita ko ga ta sai ɗan abincin za a samu a makaranta, kuma za ta ɗan riritawa. Yarinyar nan haka, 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 haka suka dinga convincing nata, suka yi ta jan hankalin, suka yi ta jan hankalinta. Har yarinyar nan ta zo ta daina wancan maraja a masallaci. Har yarinyar ta kai ta cire niƙabi, ta cire hijabi. Har yarinyar ta koma tana laga gyale. Har yarinyar ita ma ta kai ta aka fara fita da ita, ita ma tana dawowa da wannan kayan. Daga wannan lokaci yarinyar ta lalace gaba ɗaya, sai dai ta koma ma ainihin iyayenta fasika. To shine hatsarin da ya sa kuka muke ta zulumin ƴaƴanmu su yi karatun boko mai zurfi. Saboda asiman au kafura da ake haɗuwa a wannan wuri.
Shi ya samu 'ya'yanmu idan da wayayyu ne, idan suka so ga ɗan iskan laccara, sai a zo sai a samu wata ƙungiyar iyayen yara mai ɗauke da lauyoyi da iyayen yara masu ƙarfi, masu tsoron Allah da lauyoyi. Duk wata yarinya ta je ta ga wani laccara na mata wani gani-gani, in dai ba ita ba fasik bace, ta kawo ƙara a wannan ƙungiyar iyayen yara da malamai, ƙungiyar iyayen yara da ƙungiyar iyayen yara. A je a jeho wannan lecturer a kotu, a yi maganin shi. In an yi haka abin zai yi sauƙi. Wallahi tallahi ina gaya muku wannan labarin, Allah kaɗai ya san so nawa ya maimaita, ya maimaitu. Ko dai 'yan makaranta su lalata yaro ko yarinya, ko kuma malaman makaranta su lalata yaro ko yarinya. Wallahi wannan Allah kaɗai ya san, Allah kaɗai so nawa ya maimaitu. Allah Ubangiji ya sauwaka. A cikin suratul Yusuf ma an yi wannan magana. Akwai mai batawa a cikin suratul Yusuf, an faɗa mai batawa. Kuma ubari'u nafsi inna nafsa.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Inna nafsa.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wannan aya aya ce ta ainihin matar da ta riƙe Annabi Yusuf, ita ce ke magana a nan. Matar ta riƙe Annabi Yusuf mace ce ta gari, mace ce ta gari, mace ce ta ƙwarai, kuma saliha ce. Amma kusa abin da ya faru, sai soyayya na Annabi Yusuf ta shiga a cikin zuciya ita wannan mata. Ta yi juyin duniyan nan, soyayya ta laƙe a zuciyarta. Ga ta kuma Annabi Yusuf ɗakin ta yake, ita ke riƙon shi. To wannan soyayya ta shiga cikin zuciyar wannan baiwa Allah ta Yusuf, shi yasa ta yi yunƙurin sai ta yi fasikanci da Yusuf. Kaga mu a tarihinmu na Alƙur'ani mace ce ta fara fyaɗe. Don matar wannan sarki da ta riƙe Annabi Yusuf ita ce ta nemi za ta wa Annabi Yusuf fyaɗe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da Annabi Yusuf daga sharrinta. Kaga yanzu sharrinta ne ita. Akwai wayar da take abin nan. Yanzu sharri ita wannan mata ya shafi Annabi Yusuf. Me yasa sharrin wannan mata ya shafi Annabi Yusuf? Saboda suna gida guda. Kuma ci wannan magana? Sannan na biyu, ita ta yi ikirarin ita kanta da akwai wanda ya halakar da ita, wanda ya ja mata wannan soyayyar ta kasa haƙuri sai ta nemi fasikanci da Annabi Yusuf. Da al'amari ya kai inda ya kai, ta kira Annabi Yusuf bayan babu kowa, tun da dama gidan sarauta ne, idan an shiga wannan falo a kulle. Haka ta yi tabi da Annabi Yusuf tun da yaron ta ne, ana ta shiga tana kullewa, a shiga ta kulle, a shiga ta kulle, a shiga ta kulle. Shine Qur'ani ya ce wa ghallaqatil abwaba, ta kulle dukkan ƙohohi gaba ɗaya, sai da ta kai ga inda gadonta yake, wa qalat hayta laka.
Ta ce to yanzu kawai gare ka. Ta cire dukkan komi nata. Allah ya faɗa wala qad hammad bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ta yi niyyar lalle sai ta yi mashi fyaɗe, shi ma ya yi niyyar auka mata, ba dan da ya ga kwarjinin ubangijin shi ba, ya ga ba yadda za a iya faɗa ma wannan mata saboda tsoron Allah da yake da shi. Ya fito ya dinga ɓalle ƙohohi. Kun san ƙarhi na annabta ba wasa ba ne. Ya ta ɓalle ƙohohi, ya ta ɓalle ƙohohi, yana kawowa ƙofa ta ƙarshe ta cakumo riga shi daga baya, ya fizgi, ta yage riga shi daga baya. Abin ya yi mata baƙin ciki, ta yi mai kururuwa. Aka zo aka kama shi, ta kai ƙararsa. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Ranka ɗaya, meye hukuncin mutumin da ya niyyar yin barna da matarka? Kaji sheri iri kuma na mace ko? Ita wata niyyar fyaɗen nan, amma kuma ta gaba ta samu damar fyaɗen ba, sai ta ɗebe haushinta a kai nai. Shine ƙarshe dai sai ta sa aka kulle shi tsawon shekaru. Ita wannan matar da ta kulle shi tsawon shekaru, radda Allah ya yi lokacin hitowarsa da gaskiya ta yi gaskiya, shi ta faɗi wannan magana. Ta ce ana rawattuhu an nafsihi fasta asam. Ba tsaye ku jiya yau dai al'ada fal'ana hasa hasal haƙa haƙu, yau dai gaskiya ta bayyana, ana rawatu ni na so in mai haɗi. Sai ta kawo wannan aya ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ba na iya kuɓuta da raina, inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Lalle rayuwa mai tsananin umarni ne da shari, illa ma rahima rabbi, sai dai wanda Ubangiji na yawa rahama. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Ku kalli wannan matar, ta yadda ranta ne a sharrin. Inna nafsa la'amatu, rayuwa tana umarni da sharri. To yanzu idan ke hattara da aboki kafuran kafiri, ko athiman mai sabo, ko mace athima ko kafira, duk ke samu ke kare kanki da gare su. Duk wani wanda ya kawo maki attempt ko attack, ke ƙoƙari ke kare kanki. In ma mijinki shaidani ne, shi ma ke kare kanki. In uyayenki ma shaidanu ne, ke kare kanki. In ma kannanki duk ke kare kanki. To zuciya ke nan har yanzu akwai sauran aiki. Zuciya ke ita ma ba karamar hatsabibiya ba ce. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i, rai na umarni da sharri. Ranki kawai za ta kala maki son wani kuma ki makale mashi, ki rasa yadda zaki, ki rasa yadda zaki, ki rasa yadda zaki. In kika yi rashin sa'a ki auka abin da na waccan mata mai fyaɗe ta farko. Amma wa saliha ce, ba wai kafira ba ce, saliha ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Ashe kenan yanzu idan muna ta tsoron su wane su wane environment waye da sauransu, to kuma sai mu dawo mu karan kanmu zuciyarmu tana da hatsari. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yawaita addu'ar neman tsari daga sharrin zuciya. Ku kalli khutbatul haja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Gaba wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawunan.
Li kulli nafsin sharrun. Kowane rai yana nashi sharri. Shi yasa in ke samu sa'a wani wanda yake jan kunnenki daga sharrinki, ki gode ma Allah. Akwai addu'a, akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yake yi akan abin da ya shafi sharri. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatir samawati wal ard anta wali fi, ba shi ba ne ba, na ba addu'ar, addu'a ce daga cikin azkaru sabahi wal masa'i. Waye zai karanta mu wannan addu'ar? Allahumma alimul ghaibi wash shahadati fatir samawati wal ard rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. Ina neman ka tsari ya Allah, ka kare daga sharrin kaina, wa min sharri shaytan, da kuma sharrin shaytan, wa shirkihi ko wa sharakihi, ka kare daga sharrin tarkon shaytan ko kuma shirka shaytan, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, kuma ina roƙon Allah kada ka bari in kirkiro ma kaina sharri, mugun abu, au ajurrahu ila muslim, ko kuma in kirkiri sharrin kaina in jewa shi akan wani musulmi, ya zama sanadiyya ta wani musulmi ya shiga cikin halin kakani kai. Ku kalli duk waɗanga addu'o'i suna nuna me? Suna nuna mu hatsarin kanmu mu. To ke ga idan ke fahimci ba al'umma ba da kaɗai da shari, ke ma kina da, to sai ki ɗauki mataki na kariya. Akwai wata aya cikin suratul shu'ara'i, fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mun da'a, wala tuti'u amral musrifina, kada ku yi da'a ga al'amari, ga umarnin mabarnata, umarnin makiɗa, umarnin 'yan daudu, 'yan maɗugo, umarnin 'yan Kannywood, umarnin 'yan TikTok, umarnin dukkan maɓannata gaba ɗaya masu ɓanna a bisa bayan ƙasa, waɗanda suke ci suke sha a cikin haramun. Allazina yufsiduna fil ardi, waɗanda suke ɓanna a bisa bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara, in ji Allah rabbul alamin. Yanzu ku kalli wani abu da ya faru ɗan wannan shekara ta bana. Fadima mai zogale. Yanzu ku kalli wannan, yanzu shin wannan ita yanzu shin murna za a yi mata ko kuka za a yi mata? Ku ba ni amsa. Murna za a yi mata ko kuka za a yi mata, jaji za a yi mata? Tana sai da zogalenta a talauce, tana cin halal, sai ta haɗu da wani mawaƙi, sai zo ya yi mata waƙa. Abu na farko, waƙar da aka yi mata, ita waƙa ɗin haramun ce. A sakamakon wannan waƙa ta samu arziki, sai zama asalin maɓuɓɓugar arzikinta ta haramun ne. Ta samu gida, ta yi ƙiba, ta sai waya ta miliyan kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Yanzu ita wannan ci gaba ta samu a rayuwarta ko ci baya a addinance? Ci baya ne. Wala ta du amral musrifina, in ji Allah rabbul alamina. Kai jama'a, ai Allah da ya sauka. Akwai sauran aiki aiki, akwai aiki a gaban mu fa da yawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Yan uwa, don Allah kafin ku tafi,